A daren Juma'a ka riƙe wannan siga na istighfari, ka sha mamaki yadda al'amura za su warware. Allah zai yaye maka duk wani ƙunci, sannan za ka haɗu da baye-baye na Ubangiji, ma'ana albishir da kyauta ta Ubangiji cikin yardar Allah, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, like, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar amfani da daraja lafiya akan wannan sirri. Sirri ne na istighfari wanda yake son ya ga warwarewan al'amurori, to ya riƙe wannan sirri, wannan fa'ida. Insha Allahu duk wasu matsaloli mutum, Allah zai kawo mutum ƙarshen wannan matsaloli, sannan zai rinƙa samun ijaba a duk addu'o'in shi. Sannan koyaushe wannan sirri ne da bai da yawa kuma bai da wahala, daga duk wanda ya riƙe, to wallahi zai ga canji a rayuwar shi matuƙa. Sannan kususan ballantana a ce a daren Juma'a mutum ya yi wannan sirri da niyyar wata warwarewan al'amura, to insha Allahu mutum zai ga yadda yake so. Amma inda hali mutum ya riƙe wannan sirri, ya riƙe wannan sirri a kullum, insha Allahu duk wanda ya dawwama akan wannan sirri, to insha Allahu zai rinƙa ganin ijaba a duk addu'o'in shi. Sannan wasu abubuwan ma sai dai kawai ya rinƙa ganin suna faruwa na alkhairi a tattare da shi. A riƙe wannan sirri ba lallai sai daren Juma'an ba, saboda sirri ne da ake yi a cikin dare. To kar mutum dan an ce a cikin dare sai an tashi cikin dare, ya zama mutum shi ba zai iya rinƙa tashi a ce kullum a cikin dare ya tashi ya yi ba. Alabashi mutum ya zaɓi ya keɓance ranar daren Juma'an ya zama ya tashi cikin dare ya yi wannan sirri, amma ya zama kullum kuma bayan sallar isha ya yi, don ba kowa ba ne za a ce kullum zai iya tashi cikin dare ya yi aiki. To amma ya zama bayan sallar isha, ko da mutum yana idar da sallar isha ne, ya samu ya yi wannan sirri, insha Allahu za a ga canji a rayuwa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yi haƙuri yanayin hayaniya, kamar yadda kullum muke ba da haƙuri, lokacin da muke da shi kenan irin wannan lokaci, in ba haka ba abubuwan ba za su samu ba. To yadda wannan fa'ida yake, mutum ake so ya tashi cikin dare, kususan ballantana daren Juma'a, yau kenan Alhamis da cikin dare, zai tashi cikin dare bayan ya yi alolan shi, ya yi sallah nafila, bayan ya idar ya yi miftahul amal, sai ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa 100. Salati da kowace irin siga ta salati ƙafa 100. To bayan mutum ya yi salatin nan ƙafa 100, to sai ya istighfari. Amma istighfari da wannan siga ita ce kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai, ƙafa 70. To bayan mutum ya yi wannan ƙafa 70, sai ya sake ya rufe wannan sirri da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 100, ƙafa 100.
To sai mutum ya yi addu'ar shi ta alkhairi. Wannan fa'ida haka yake, fa'ida ne da wanda bai da yawa kuma bai da wahala, wanda mutum zai iya yi a kullum. Kuma duk wanda ya riƙe, wallahi mutum zai ga abin ban mamaki ma damar mutum ya dawwama akan wannan sirri. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.